Yin aure za ka yi istikhara, ka nemi auren wance ko kada ka nemi aurenta. Kamar yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yayi istikhara lokacin da aka bijiro masa da auren Nana Hafsa, da babanta ya zo gabansa Umar bin Al-Khattab radiyallahu an ya ce: "In shi'ita zawwijta Hafsa, idan kana so zan aure maka da 'yata Hafsa." Fa makatha layal wa raja'a wa qala: "Badali alla atazawwaj." Sai je ya kwanaki, da ya da sai ya ce: "Nayi istikhara, ya bayyana gare ni kada na yi aure." A aure ana istikhara, a kasuwanci ana iya yin istikhara, a zama a anguwa ka riƙa tunanin zaka zauna a Katamfe, zaka zauna ko a Jahi, zaka yi istikhara. Zaka zauna a Wuse 2 ne ko Wuse Zone kaza, zaka yi istikhara. Zaka zauna a Garki ne ko zaka zauna a Sokoro, zaka yi istikhara. Amma za a istikhara tsakanin Wuse da Yanya? Yan Yanya ku yi haƙuri. Tsakanin Maitama da Yanya ana iya yi.